Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 53.
Zama ya duba takardun tsaf, yana tuna abubuwan da barista ya nuna masa da suke nuna bambancin original da fake takardu. Ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi bayan da ya tabbatar da na hannun nasa original ne. Tunani ya shiga yi, to na gidan da ya siyar fa, su ma fake ɗin ne aka basu, ko kuwa na gaske ne? Sai kuma ya taɓe baki a fili ya ce, "O kuma, ko ma wanne ne can ta shafe su, tunda ni dai na rabu da su." Wannan ya ɗan samar masa da nutsuwa har ya shiga gurin Zulaiha da yana shigowa ta taho tana masa oyoyo, amma ko kallon ta bai ba, ya wuce ɗakinsa. Ba ta yi zuciya ba ta kuma bi shi ta ajiye masa ruwa da lemo. Dama ya tarar da kwanukan abinci, amma ba ta so yake ba. Sai da nutsuwa ta dawo masa kafin ma ya tuna yana jin yunwa. Washe gari kuwa kamar yadda ya ce, da safe ya ce ta shirya su je asibiti. Dan daren jiya duk yadda ta so ta kama kanta yadda Subi ta ce kasawa ta yi. Amma da yake bata yi amfani da turaren kanta ce ba, shi yasa har ya samu damar ture ta wai ya gaji, bacci yake so ya yi. Abin ya mata ciwo ƙwarai, amma ta danne. Tara shi za ta yi, za ta rama komai sala-sala da zarar komai ya sake hawa mata saiti. Ta yi da na sanin ƙin jin ta Subi da tun farko ta ce mata ta yi ɗinkin ciki da waje. A ganin ta iya gyara da kayan matsin da ta yi amfani da su ma sun isa, amma ga shi nan an samu akasi. Marairaicewa ta ta tsara shi akan idan suka je asibiti ai tonon silili zai yi mata. Ta ce za ta kira Binta wadda ta ce masa yayar Subi ce, ta zo gida kawai ta mata, amma ya ce a'a. Daga ƙarshe dai suka je asibitin da Bintan take aiki. Dama kuma tun jiya sun sanar mata, don haka dama a shirye take. Wannan uban buɗewa ke kuwa Zuli, kamar wacce ta haifi 'ya'ya 10? Gaskiya kin yi ganganci. Ki kuma gode wa Allah dan mutumin nan yana son ki. Inda wani ne ai tun jiya sai dai ki ƙarasa daren a gidanku wallahi. Jinyar stitches ɗin Zulaiha ta saka Bilal baya fita ko ina idan ba masallaci ba. Duk ayyukan gida shi yake yi. Sannan ya kula da ita a ɗan lokacin nan, kuma ya ɗan fara samun nutsuwa daga tsoron sababbin halayen da ya riƙa gani a gurinta tun bayan da aka ɗaura masa aure. Ranar da ta kwana 3 ƙanwar ummansa Anta Habi ta je gidan, ta kai mata gamje-gamjen magungunan da ta ce na aljanu ne da suka fara shafarta. Shi ya dinga jigilar dafa mata na wanka safe da yamma, kuma ya hura mata kwal ta yi turare. Maganin na sati ɗaya ne. Ranar da ta cika sati tana yi kuwa aljanun suka tashi. Lokacin ya fita siyo kayan miya, da ya dawo tarar da ita su Subi sun daddanne ta tana ta wasu abubuwa, sai ka ce masa wai a haka suka tarar da ita su ma. Duk da dai ya yi mamakin ta inda suka shiga gidan tunda ya rufe da ya fita, ita kuma sun ce a haka suka same ta. To waye ya buɗe musu ƙofar? Aka yi fita can masallaci ya samu wanda zai mata ruƙiya, suka riƙa kafa masa sharaɗan kar a riƙa ɓata mata rai, kar a yi mata faɗa da sauran iskanci kala-kala. In ba haka ba za su dawo. Daga haka dai suka fice, sai kuma suka riƙe mata ƙafa. Sati 2 ta ci tana jinya kafin ta ware gaba ɗaya, suka dufafi sabuwar rayuwa amarci, tunda ɗinki ma ya warke. Duk yadda take ƙoƙarin dannewa kar ta yi abin da zai sake jefa zargin wani abu a zuciyar Bilal ɗin ta kasa. Ranar da suka sake gamuwa, duk da shi ya fara nuna buƙatar abin, amma tun kafin a nisa ta ga ya canza. Karsashin da ya fara da shi ya sake shi, sai ƙananan tsaki da ya riƙa saki. Bata damu ba, ta ci gaba da shafa shi a ƙoƙarin mai da shi kan network, amma sai kawai ya ture ta lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Abin ya mata ciwo matuƙa. Tana sauraron wayar da yake da ta gane Hajja ce, kuma masifa take masa don sai ba ta haƙuri yake. Kafin ya kashe bayan ya ce mata gashi nan zai zo gidan yanzu da yake da yamma ne. Ta yi kwafa ta bi shi da harara sanda ya shiga ban ɗaki. Sai kuma ta tashi da sauri ta ɗauko humrar kiranyanta ta shafa, sannan ta ɗebi maƙale mata a hannunta ta koma ta zauna tana ta murmushin mugunta. Tunda ba zai yi don Allah ba, to kuwa zai yi don dole. Bilal ko da ya shiga ban ɗaki sake ruwa ya a kansa duk da garin da ɗan sanyi-sanyi, amma bai damu ba. Duk da ya san gaskiyar abin da ya same ta, amma kuma zuciyarsa ta kasa karɓar abin har yanzu. Yana son Zulaiha kamar rai, amma da zarar ya tuna cewar bai same ta a mace ba, sai ya ji duniya ta masa zafi. Dusan da buƙatuwarta ta motsa masa kuma, da zarar ya tuna abin sai ya ji komai ya mutu. Kamar dai yanzu, a matsaye yake, ya kuma yi ƙoƙari ya kawar da tunanin. Amma suna farawa abin ya zo masa, take ya ji komai ya mutu. Duk yadda ya so ya daure, Don ganin kamar ita ma tana so ɗin, amma ya kasa. Wani tunani ne ya sake gifta masa, wai me yasa ita ba ta tsoronsa? Kashe shaye ya zauna akan toilet ya yi shiru kamar mai jiran wani abu ya bashi amsa. Ya tafi tunanin farkon aurensa da Halima. Da kyar sai ya matsa take iya kallonsa babu riga, amma ita wannan haka take ƙure shi da ido kamar mayya, har lashe baki take. Inda ya biye mata ma, da tuntuni kafin ma ɗinkin ya warke ma za ta bashi kanta. Kwata-kwata babu kunya ko jin nauyinsa a tare da ita. Ko da ko ta yi ƙoƙarin nuna haka, bai san me yasa yake ganin kamar na ƙarya ba ne. Jiya ya kansa na neman fara ciwo, dole ya kore tunanin ya miƙe ya shiga wanka. Sanda ya fito tana kwance akan gado, amma ya san ba bacci take ba, tunda bai ji munshari ba. Ya wuce gaban madubi zai ɗauki wayarsa ya bar mata ɗakin, hancinsa ya fara shaƙo masa wani ƙamshi, kansa ya sara. Kamar wanda aka ja da igiya haka ya tafi, kamar kuma waccan ranar. Yau ɗin ma haka ya riƙa aiki, don yana yi yana jin daɗi, har ya koma na wahala. Sai gashi yana kuka wiwi, duk kuma yadda ya so ya bari abu ya gagara. Sai da ita da kanta ta gaji kafin ta yakice shi da kyar ta gudu ban ɗaki ta kulle ƙofa. Bilal ko kwanciya ya yi riƙe da ciki yana juyi cikin azaba. Ya gaji amma kuma so yake yi abin. Da kyar ya lallaɓa ya fice daga ɗakin ya koma nasa ya shiga wanka. Sai da ya kusan saɓi uku har cikin hancinsa ya wanke kafin ya daina jin ƙamshin turaren. A hankali kuma nutsuwa ta fara saukar masa. Ya fita ya kwanta akan gado yana sauke ajiyar zuciya a jere. Gaskiya ba haka kawai ba, akwai wani abu. Dan shi dai a rayuwarsa bai taɓa gamuwa da irin wannan bala'i ba. Sai gurin ƙarfe 9 ya iya tashi ya sallar magariba da isha. Yana zaune ya jiyo tana ƙwanƙwasa masa ƙofa haɗi da kiran sunansa. Kamar ba zai tashi ba, sai kuma ya miƙe yana rangaji ya je ya buɗe mata. Sum sum sun ta wuce ta aje tire ɗin da ta shiryo masa kayan abinci a kai. Ba tare da ta kalle shi ba ta miƙa masa wayarsa tana cewa gashi tun ɗazu ake kira. Ya karɓa yana kallonta, sai kuma ya ji tausayinta yana ratsa shi babu dalili. Abincin da ta zuba masa ya ja ta jikinsa suka shiga ci. Jalof ɗin shinkafa ta ji nama, ga kuma pepper chicken daban a gefe, da salad, sai lemon exotic babban kwali mai sanyi sosai. Sai da ya kai geji kafin ya shiga tantance abincin. Ɗanɗanon da ƙamshin har da yadda aka shirya abincin ma bai kama da na girkinta ba. Zulaiha bata iya girki ba, kuma bai yi mamakin hakan ba, domin ya fi kowa sanin daga gidan da ya ɗauko ta. Ya yi gyaran murya ce, daga ina ka kawo abincin nan? Ta kalle shi a shagwaɓe ta ce, ni na girka mana. Dan murmushi ya ce, ai na san ba mu da ingredient ɗin da zaki irin wannan girkin. Ya kamata ma a samo fridge gaskiya, saboda ajiyar nama da kayan miya. Na gaji da siyan guntun guntun nan. Daga haka ya ɗauki wayarsa ya shiga duba miss call ɗin. Ita kuma ta kwashe kwanukan ta fita da su ranta ƙal. Kiran Kamalu ya fara bi, duk da ya ga miss calls ɗin Hajja kusan 10. Ba su wani ja gaisuwa mai tsayi ba, Kamalu ya ce, an ce ka yi ta zuwa nema na, Allah ya sa dai lafiya. Eh wallahi, kuma na yi ta kiran layinka kullum a kashe. Dama maganar shagunan nan ce. Na ba lawyer na takardu ya duba, amma ya ce fake ne. Bilal ya bashi amsa. Fake kuma? Kamalu ya tambaya cikin mamaki. Bilal ya amsa da haka ya ce, amma ni ma na yi mamaki. Sai dai da na haɗa su da wasu takardu na ga bambancin da ya ce akwai a tsakaninsu da original ɗin. Gaskiya to ban san a inda aka samu matsala ba. Don kai shaida ne takardun nan hannu da hannu yadda aka bani su. Take ni ma na miƙa maka, ban ko tafi da su wani guri ba, balle a ce ni na canza su. Kamalu ya faɗa. Ai ba ina zargin ka ba ne Alhaji Kamalu. Ni ma abin ya bani mamaki ne. Kaga kenan daga can wajensu da suka siyar mana su ne macutan. Sun karɓi kuɗinmu, ƙila za su sake sayarwa da wasu kuma. Gaskiya a sanin da na yau Alhaji Balarabe ba zai taɓa yin haka ba. Na fi shekara 15 muna harkar ƙasa da shi. Ba a taɓa samun saɓani ba. Amma abin da zai faru gobe idan Allah ya kai mu, ka zo ofis ka same ni. Sai mu je gurinsa, duk abin da ya faru sai a warware. Kamalu ya sake faɗi, daga haka suka yi sallama. Duk da dare ya fara yi, haka ya tafi gidan Hajja tare da Zulaiha. Sai da ya tsaya a hanya ya mata sayayyar toshiyar baki kafin suka isa gidan. Fadila na falo tana kallo ita da Abubakar, shi kuma na cin abinci suka shiga. Fadila ta gaishe shi ba tare da ta kalli Zulaihan ba. Abubakar ko kamar bai ji shigarsu ba. Har sai da Bilal ɗin ya masa magana kafin ya ɗaga kai tare da ya masa sana'a taƙaice ya ci gaba da cin abincinsa. Ɗaki ya wuce da Fadilan ta ce masa Hajjan ta kwanta. Ya zauna daga gefen ƙafarta yana gaishe ta don ba bacci take ba. Kafin ta miƙe fuska baya buba fallasa ta ce, ashe kuma ka saki Halima.
Kai a ƙasa yana shafa ƙeya ya ce, kotu suka ce za su kai ni Hajja. Ni kuma na ji tsoro kar su fitar da wancan magana, shi yasa kawai na sake ta. Ai shi kenan. Yanzu yaushe za ka karɓo yaran to? Hajja ta sake faɗa. Da sauri ya kalle ta ce, a karɓo yara kuma Hajja? Au, da bar mata za ka yi, shi kenan arabu kenan kake nufi ko me? A'a, ba haka nake nufi ba. Da niyya ta dai a ba su su ɗan ƙara tasawa, tunda idan an ɗauko su ma yanzu an kawo su wahala za su zamar miki. Ya sake faɗi kai a ƙasa. Hajja da ke kallonsa ta ce, au, ni kake zaton zan riƙe maka yaran ma kenan? Ita wacce ka auro menene amfaninta? Da zuwa kawai ta samu guri ta ci arziki kenan ko me? Ba haka nake nufi ba Hajja, ya faɗi a hankali. Ta katse shi da cewa, ka saurare ni da kyau. Dole ka karɓo yaran nan, saboda haka ne zaka kuntata mata ita da iyayenta. Kuma za mu samu damar jansa a ƙasa yadda muke so a dalilin yaran. Sannan ita ma wannan 'yar matsiyatan da ka ɗauko ba zaman banza za ta yi ba, dole ta yi maka wahalar 'ya'ya. Ya yi shiru ya kasa ce mata komai. Hajjan ta sake cewa, wai ni ina Hafizu ne kwana biyu? Ya yi tafiya ne kusan wata 3 baya ƙasar. Ya shata mata ƙarya. Ta taɓe baki ta ce, yanzu saboda mugunta da hasada ƙiri-ƙiri ka ƙi kai masa magana Fadila ko? Tun da kai kayi mana baƙin ciki, Allah ya kawo mana mai taimakon mu har gida, amma ka kuɓar da damar. Shi ne ita ma kake mata baƙin cikin kar ta samu inda za ta huta har mu ma mu mora. Amma Hajja, na gaya miki maganar nan ba mai yiwuwa ba ce. Mutumin nan da matarsa yana son ta. Bai taɓa kallon Fadila a matsayin wacce zai iya so ba. Kina gani saboda rashin hankalinta ta riƙa shige masa har sai da ya fahimci abin da take nufi. Inda yana da ra'ayi ai da zai amsa. Amma daga haka ma mai ta janyo? Janye jikinsa ya daina zuwa gidan nan. Kuma shine kike so in tallata masa ita? Gaskiya ba zan iya ba. Ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. Ta yi kwafa ta ce, ai shi kenan. Ki yi haƙuri in na ɓata miki rai Hajja. Ya sake faɗi cikin sigar rarashi. Yanzu ita yaushe za ta da'a magana auren? Ta sake soko masa wata magana. Ya fahimci wa take nufi, amma ya waske da tambayar wace ce? Ita shaiɗaniyar yarinya nan mana. Ta ba shi amsa a fusace. Ya marairaice fuska ce, Hajja, yanzu ko ni na dage zan aure ta dan Allah sai ki bar ni na yi? Akan me zan hana ka? Dama ai abin da ya kamata kenan. Ko kuwa kana nufin ta ci banza ta lalata ka sannan ta ƙi aurenka? To wallahi ba zai yi ba. Ta ba shi amsa. Ya buɗe baki zai sake magana wayarsa ta shiga ƙara. Da haka ya dakata ya zaro ta. Gabansa ya yanke ya faɗi ganin international number. Ko ba a faɗa ba kuma ya san Jalila ce. Jiya ya zufa ta fara keto masa. Ya danna waya a salon ta mai da ita aljihu. Ya miƙe yana kallon Haja ya ce, bara na je Haja sai gobe. Ta amsa da Allah ya tashe mu lafiya. Tana karanta sauyin da ya lokaci ɗaya. A falon Zulaiha kaɗai ya tara, tana ganin sa kuwa ta miƙe, ya yi gaba ta bi bayansa. Sai da suka zauna a mota kafin ta ce masa tana so ta ci shawarma. Ta faɗa masa kuma ta inda take so. Ya kalle ta da mamaki jin inda ta faɗa ɗin. Kallon da ya mata ya sa ta gane ta kwafsa. Da haka ta yi saurin cewa saurayin Zahra ne yake siyo mata ya kai mata school. Na taɓa ci sau biyu ta yi min daɗi sosai, shi yasa na riƙe sunan gurin. Bai amsa mata ba suka tafi. Tana so ko masa hira don ta kawo masa da tunani, amma da e ko um kawai yake amsa mata. ATM ɗinsa ya bata ya ce ta je ta yi oda, duk da yadda gurin yake a cike da maza. Amma yana buƙatar space ɗin ne saboda nan ɗazu da take sake kiransa. Tana fita kuwa kiran ya sake shigowa. Sai da ya kashe mota kafin ya ɗaga murya can ƙasa kamar mai bacci ya yi sallama. Muryar Jalila ta sauka raɗau a kunnensa. Yau dai Allah ya yi na same ka a waya. Ta faɗi. Ya sake narke murya yana faɗin, na yi kewar ki babe. Mene miki? Kin toshe duk wata hanya da zan iya samun ki. Phone call, WhatsApp, IG, duk kin yi blocking ɗina. What have I done to deserve such punishment, Jalila? Na yi blocking ɗinka ko ka yi blocking ɗina? Ta ba shi amsa da sauri. Saɓo kike yi ke ma, kin san hakan ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ya za in blocking ɗinki? To ai shi kenan dai. Kwana biyu, na yi missing ɗinka sosai. Ta rage murya ta faɗa. Ya rage murya yana faɗin, I missed you more Lily. Yaushe za ki dawo? Ya kamata a ce jiya zan dawo. Sai kuma na wuce garin mom, ba ta jin daɗi. Ta ba shi amsa. Subhanallahi, me ya same ta? Amma dai da sauƙi ko? Ya faɗi cikin rikicewar ƙarya. Ta amsa da da sauƙi. Kaya fa sun kamo hanya, kuma ba za su daɗe ba, don ƙila ma su riga ni isowa.
Don haka ka sa a gyara gurin da kace za mu mai da shi store kafin na dawo, sai a fara loading ɗin kamfani. Sai ka ga kayayyakin da muka samu, abubuwa da yawa ma ba su turo ba sai da na zo na gansu. Na so a ce tare muka zo, kai ma na san da ka sake ganin wasu abubuwan da za ka iya ƙarawa da su. Windo aka buga, ya sauke. Zulaiha ta zuro kai tana cewa, "Menene pin ɗin?" Ya danne speaker kafin ya gaya mata, ta koma. Jalila ta ce, "Ba gida kake ba kenan?" "A'a, eh, me kika ji?" Ya faɗi a daburce. "Na ji muryar mace ne." "Halima ce, shawarma za ta siya." Ya yi saurin ba ta amsa. Sai ta ce, "Allah sarki, ta dawo kenan?" "Eh, ta dawo," ya sake ba ta amsa. Zancen kayan ta ci gaba da yi masa, yana sauraron ta yana kuma kallon hanya, don kar Zulaiha ta taho bai lura ba. Kusan minti 10 kafin ya ce wa Jalilan zai kira ta idan sun isa gida. Ya aje wayar, ganin Zulaihan tare da wani ya riƙo mata leda abin da ta siya. Kallon su ya dinga yi. Da farko ɗauka ya ko yaron shagon ne, sai da suka matso ya ga normal kaya ne a jikinsa, ba rigar ma'aikatan ba. Kuma magana yake mata, duk da fuskarta bata nuna sauraronsa take ba. Amma yadda suka jero kamar ma jikinsa na guga nata ya harzuƙa shi. Bai san sanda ya buɗe motar ya fita ba. Daidai lokacin da suka ƙarasa, ta nuna Bilal ɗin tana cewa, "Ga mijina nan. Tunda na faɗa maka baka yadda ba, shi sai ya maka bayani." Ta fusge leda ta shige mota ta bar sa a tsaye. Haƙuri mutumin ya shiga bashi kafin ya juya da sauri ya bar gurin. Shi kuma ya koma mota cikin fushi ya ce mata, "Akan me kika tsaya kina kula shi? Ni a yaushe na kula shi? Kuma idan da mun fita tare da kai ai babu wanda ya isa ya min magana. Amma kai zaman ka a mota, ka tura ni tsakiyar maza saboda baka kishi na." Ta ƙarasa idan tana kawo hawaye. Tsaki ya yi ta da motar har suka isa gida bai ce mata komai ba. Ɓangaren sa ya wuce, yana fita ita ma ta saka falon mukulli, ta fitar da shawarma da smoothie ta shiga ci bayan ta kunna kallo. Wayarta ta yi ƙara, ta yi murmushi ganin mai kiran ta ɗaga. Mutumin da suka haɗu ɗazu ne. Ba ta niyyar kula shi ba, dan da ya mata magana kai tsaye ta ce masa ita mata aure ce, amma bai yadda ba. Da za ta biya kuɗin siyayya da ta yi ce ta bar shi, ta ƙi. Shi ne ya zuba mata cash ɗin da sai da ta zo gida yanzu ta ga 200,000 ce a ledar. Ta san ba zai wuce a gurin TJ ɗaya daga cikin yaran gurin ya samu lambar ta ba. A halin da ta gani a Truecaller kuma ya saka ta gane shi ne, dan sunan da yake kan complimentary card ɗin da ya haɗa mata da shi kenan. Ba tsoro ko fargaba komai ta shiga yin wayarta, kamar yadda ya ce aurenta ba matsalarsa ba ce, in dai ta yarda su ƙulla alaƙa. Har 12 da wani abu kafin suka yi sallama, ta wuce ta kwanta ba tare da ta bi ta kan Bilal ba, wanda yake can shi ma yana sheƙe ayarsa da Jalila. Dan daga waya ta fara hilatarsa da abin da ya rantsuwar cewar ba zai sake yi ba, ya tuba. Sai gashi bai san sanda ya yi unblocking ɗinta a WhatsApp ba. Da kansa kuma ya kira ta video call suka yi abin da bayan sun gama kuma ya bacci. Dan sai lokacin ya ji ya samu nutsuwa. Duk daɗewa da ya da Zulaiha, wuya kawai ya ci. Amma yanzu a ɗan lokaci ya samu nutsuwa da ya daɗe bai same ta ba. Tunani ya riƙa yi, ko dai tajan ne ya yarda ya auri Jalila. Aurensa da ita riba biyu ne, ga kuɗi ga kuma jin daɗi, domin ita ɗin ta san ta kan duniya. Amma kuma kishi ba zai taɓa bari ya zauna lafiya da ita ba, don zuciyarsa ba za ta samu nutsuwa ba, zai yi ta zargi da hasashen tana kula wasu a bayan idonsa. Wannan dalilin ya sa ko ya ji zuciyarsa na son kwaɗaita masa auren Jalila da abin da zai samu a silar haka, zai kore tunanin, domin dai bariki ta haɗa su, a nan kuma za su rabu. Washe gari kamar yadda suka yi da Kamilu, ya je ya same shi. Sun tafi gurin Alhaji Balarabe mamallakin plaza da Jalila ta sayi shaguna. Alhaji ya karɓi takardun take kuma kira lauya wanda aka ci sa'a yana gurin. Da haka ba a wani ɗauki lokaci ba ya je ya same su. "Gaskiya waɗannan takardun ba namu ba ne," lauya ya faɗa bayan da ya gama duba su. Alhaji ya tashi ya ɗauko wata folda, ya dinga fitar da original takardu na sauran shagunansa da ba a siyar ba, yana miƙa Bilal da Kamilu suna duba. Ya kwashe su ya mayar, sannan ya ɗauko photocopy ya ware su. Ya cire masa na ainihin shagunansa ya bashi yana cewa, "Kaga photocopy ɗin original ɗin da muka baka kenan." Ba wani dogon bincike, Bilal da kansa ya gane bambanci ƙarara na takardun hannunsa da kuma photocopy wanda aka ce su ne wanda aka bashi. Sai duk kansa ya kulle. Ya kuma tuna tabbas irin waɗannan aka bashi, domin bai manta stamp ɗin da yake kai ba. Sai kuma yanzu ya lura babu nashi sa hannun. Alhaji Balarabe ya ce tafi da photocopy ɗin. Sannan a shirye suke da su taimaka masa duk ta inda za su iya idan har buƙatar hakan ta taso. Ka yi tunani ko takardun sun shiga hannun wani bayan kai. Kar ka cire kowa, Walau uwa ko amini, muddin sun je hannunsu, to abin zargi ne. Domin babu yadda za a yi a tashi rana ɗaya a ce takardu sun canza daga yadda suke zuwa wani abu na daban. Dole wani ne ya canza su, cewar lauyan Alhaji Balarabe. Haka ya bar gurin cikin damuwa, duk kuma yadda zai ya gano abin da ya faru ya kasa. To wa ma zai zarga, bayan daga shi sai Jalila da waɗanda suka saka hannu su ne kaɗai suka san da maganar. Ita kuma a hoto kawai ya tura mata su, bata ma gansa a zahiri ba. Haka ya ta kame kame, daga ƙarshe watsar ya kama sabgoginsa, tunda lissafin nasa na farko ya wargaje, ya sake dawo da Jalila rayuwarsa, sai dai ya jira kuma ya sake shiri.
Ai ba ka da wani sauran shiri, Bilal. Komai ya gama kwance maka, ƙarya ta ƙare, baka kuma da sauran gurin raɓawa. Ka dai jira, ka jira ka ga yadda abubuwa za su hautsine maka, yadda sama za ta koma ma ƙasa, don tabbas sai ka girbi abin da ka shuka. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.